Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, 'yan uwa musulmi. To, yau ranar da muka dawo karatu kenan a Bulugul Maram tun tafiyan hutu sakamakon ruwan da aka samu na watan August, wanda ya yi yawa, wanda ya jawo muka yi ta samun ma haɗa jam'i da yawa. Haka ne aiko? To, yau gashi Allah ya kawo mu, za mu ci gaba insha Allah rabbi kamar yadda muka yi alkawari. Karatuttukanmu da aka tsaya sakamakon waɗannan abubuwa ne. Ruwan sama ya yi yawa, wadda war haka ma mun haɗa jam'i mun watse sakamakon ruwan sama ya yi yawa. Wata rana ma ruwan saman baya barin wasu zo masallacin, a gida suke sallah. To, shi yasa muka ba da hutu dan a samu daman haka, da kuma wasu 'yan uwa al'amarin duka na gona ya riga ya sha hankalinsu. A yanzu haka da muke magana nan
suna ta kwaso amfanin gona.
To, Allah ya musu albarka gonan da suka yi, kuma Allah ya sanya alkhairi. Mu kuma a nan da za mu ɗaura akan abin da za mu karanta, to Allah ya sa mu fahimta sosai, Allah kuma ya ganar da mu abin da muke karantarwa. Allah ya tsarkaki bakinmu da zuciyarmu da gabanmu, mu fuskanci Allah don mu yi aikin Allah tsakaninmu da Allah. Waɗanda kuma za su ji wannan karatu, Allah ya sauƙaƙa fahimtansa a cikin zukatansu. Mu kuma da mu karanta, Allah Ubangiji ya ba mu daman fasahan bayyana inda abun yake kuma inda annabin yake nufi da yadda malamai suka fassara, kuma ya taimaka mana wajen ganar da 'yan uwanmu musulmi. Allah ya ba mu sa'a. Waɗanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu. Akwai ɗan uwa Walid wanda da yana mana shooting a nan, kun san Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa. Na'am, za mu tashi a cikin karatunmu na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajar al-Asqalani. Muna cikin wato babu salati tatawwu'i a cikin kitabu salati. Muna cikin babu salati tatawwu'i. To, sai dai mun fara da ke ba mu yi nisa ba, za mu dawo daga farko dan abin ya zama sabo ya tafi daidai insha Allahu rabbi. Na'am, mu ci gaba ko? Babu salati tatawwu'i, babun sallan tatawwu'i. To, me ake nufi da tatawwu'i? Abinda ake nufi da tatawwu'i shine kalman an samo ta daga at-ta'atu ne. An gane? Ta'a yatu'u taw'an shine biyayya, da'a. Ko a Hausa ma ana cewa ta'a, shine tatawwu'i, biyayya, da'a. An gane? To, me ake nufi da tatawwu'i a nan? Shine sallan da ake yin ta dan da'a wa Allah, amma ba wajibi ba. Me wa ana fahimta? To, ita kuma sallan tatawwu'i ta kasu kashi uku ne. Akwai tatawwu'i wanda take ake ce mata mutlaqi, ma'ana mutlaqi wanda an sake ta, ba ta da lokaci, ba ta da dalilin da yasa za a yi. Haka kawai ne mutum zai tashi ya kama yin nafila. An fahimta? Kamar sallan dare da ire-irensu, ko haka kawai ma kana son ka yi nafila don ka yi da'a wa Allah, to sai ka tashi ka kama nafila. Ina fata mun fahimta. To, wani a ce mata tatawwu'un mutlaq. An fahimta? Ana ce mata tatawwu'un mutlaq, wato yin da'a wa Allah ta hanyar nafulfili wanda ba a ƙayyade shi da lokaci ba, ba a ƙayyade shi kuma da dalilin yi ba, sababin yinta. Akwai tatawwu'un muta'alliqun aw muta'allaqun bi alfara'id. Akwai sallan tatawwu'i wanda take ɗamfare da farillai, ita ce nafulfilin da ake yin ta lokacin da za ka yi sallan azahar, ko lokacin da za ka yi sallan la'asar, ko lokacin da dukkan salloli farillai ɗin nan, wayannan nafulfili ne waɗanda suke ɗamfare da wato sallah ta farilla. Akwai kuma tatawwu'un muta'allaqun bi sababi. Akwai tatawwu'i wanda aka ɗamfara shi da dalili. Tatawwu'in da aka ɗamfara shi da dalili, ina fata yan uwa suna fahimta, shine kaman tahiyatul masjid, wanda ita ba ta faruwa sai in buƙatan ya kama. Ka shigo masallaci, ko da lokacin da ba a yin nafila ne, to a wannan lokacin za ka yi nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya shigo masallaci, kar ya yadda ya zauna sai yayi nafila raka'a biyu. An fahimta? Kar ya yadda ya zauna sai yayi nafila raka'a biyu. Yanzu kaga yanzu sallah ce ta nafila tatawwu'i, amma ma'abociyar sababi. Me yasa za ka yi? Saboda ka shigo masallaci, sababin shiganka masallaci ya jawo maka da ka yi nafila. Ina fata an gane. Wannan ita ke ce masa sallah ta tatawwu'i. Ina fata mun fahimta. Akwai kuma sallah muta'alliqun bi zamanin. An gane? Sallan da take ɗamfare da wato zamani, time.
Shine kaman sallan wuturi da shafa'i. Shafa'i da mene? Da wuturi. Time ɗinta an san yi, an san time ɗinta. Shine lokacin mene? Bayan isha'i. Da bayan isha'i ta yi, to lokacin sallan tatawwu'i na menene? Shafa'i da wuturi ta fara har zuwa cikin dare. An gane? Kamar raka'atul fajri. Raka'atul fajri kun ga ita ma ai zamanin yinta da alfijir ya keto ne. To wannan shine sallolin da ake ce musu wato tatawwu'i guda huɗu. Ina fata ƴan uwa an fahimci wannan ko? To sai mu je na gaba. Na'am. A ƙarƙashin wannan, Imam Al-Ghazali ya faɗa a cikin Al-Ihya, ya ce amrullahi wa fara'idun wa nawafiluhu wa nawafil, umarnin Allah farillai da kuma nafilfili ne. Fal fara'id ra'asul mali, farillai su ne asalin uwar kuɗi, wa huwa aslun naja tijara, ita ce tushen dukkan kasuwanci. Wa bihi tahsulun naja, da ita ne ake samun dukkan wani tsira. Wan nawafil hiya rubuhu, ita dukkan nafilfili kamar ita matsayinta wato riba ce. Ina fata mun fahimta. Kaga in kana yin sallan farilla, to wannan uwar kuɗin kenan ga mai kasuwa. Nafilfili kuma ita ce ribarka. Shi yasa wayanda suka san muhimmancin nafila ba sa wasa da ita. An gane ko? Wa bihal fawz, da ita ne ake samun rabo fi darajat, wajen samun daraja da ɗaukaka. Wannan mun ɗan karanta don ya zamanto wato mun amfana da shi, saboda yana da fa'ida cikin wannan magana. An gane? Kullum ka ɗauki cewa sallan farilla ga ɗan kasuwa ne, akwai uwar kuɗi, uwar kuɗin ita ce kake kiyayewa. Akwai riba, riban ita ce mene? Sallan nafila. Nafila ribar ka ne. Shekul Islam bin Taimiyya yake cewa ran kiyama duk wanda yake yin sallan nafila, to da shi ne za a cikata masa sallolinsa waɗanda ba su karɓu ba ranar tashin kiyama. Ina fata mun gane. Idan yanzu akwai sallanka da bata karɓu ba, idan yanzu akwai wata sallarka da ka manta baka yi ta ba, ba tare da ganganci ba, ran kiyama in ka je gaban Allah sai Allah ya ce to baka yi azhar ba. Sai ya ce a'a, to ko ka yi bata karɓu ba, ko ka manta baka yi ba. To sai Allah ya ce akwai nafulfilin da bawa na yake yi, to wa'annan nafulfilin da yake din sai Allah ya ce to a cika wannan gurbin da shi a kai shi aljanna. To shi yasa yawaita yin nafulfili ga dukkan waɗannan nau'o'i guda huɗu da aka ambata yana da kyawu sosai, musamman raka'atul fajr. Za mu zo mu karanta, annabi baya taɓa wasa da su. In yayi tafiya yana rage sallah ne, kuma kaga nafulfili ba wajibi ba ne, ba a yin su, sai dai ka samu ladan niyya. Dama ka saba a gida, yanzu ka yi tafiya, tunda ai manzo Allah ya ce ita tafiya yanki ne daga yankin azaba. To yanzu ka yi tafiya baka samu daman yi ba, azaban tafiyan nan ta cika, duk nafilfilin da kake ai ba za ka yi su ba. To yanzu tunda baka yi su ba, kana da niyya, sai Allah ya rubuta maka ladan niyyarka. Baka yin ba amma an rubuta ka yi. Kullum kana samun ladanka, kullum kana samun ladanka. Kaga an ɗauke maka nafilan. Amma sallan wannan raka'atul fajr annabi baya taɓa bari ko a tafiya ne sai yayi su saboda muhimmancin su. An gane? Muna fatan yan uwa za su dage sosai. To in an gane sai mu ji hadisi na farko. وعن ربيعة بن كعب الأسلمي رضي الله عنه قال: قال للنبي صلى الله عليه وسلم: سل. فقلت: أسألك مرافقتك في الجنة. فقال: أو غير ذلك؟ فقلت: هو ذاك. قال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Na'am, ya ce an karɓo daga Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami. Rabi'a ɗan Ka'ab ɗan Aslami ɗaya daga cikin masu yin aiki wa manzon Allah kenan. Boyi-boyi ne na manzon Allah, wanda yake raka manzon Allah wurare yana masa aiki. Ta kai ga shi Rabi'atu bin Ka'ab yana tambayan, wato yana raka manzon Allah tare da ruwa. Ya ɗauki ruwa ya raka manzon Allah na alula da na ɗahara ya kai masa bayan gida. Kaga kusanci ta kai kusanci, hidima ta kai hidima.
Daraja ta kai daraja, ɗaukaka ta kai ɗaukaka, tun da yake haka manzon Allah. To shine gashi suna tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, yana cewa, yana ba da labari, qala lin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun, sal, tambaya, roƙa, roƙe ni abin da kake so, me kake buƙata? Faƙultu, sai na ce, as'aluka, ina roƙonka, murafaqataka, in zamanto ka faɗa da kai da kai, fil janna, a cikin aljanna, in abokance ka, in zama gani ga ka a cikin aljanna. Lalle kun ga a nan manzo Allah ya roƙe shi wani abu daban yake tsammani, shi kuma sai kinkimo babban magana. Babban damuwarsa shi a duniya a ce shi da manzon Allah gashi haka haka su tafi tare. Kaji Malam Saminu ko? Ya ɗauko babban damuwa, amma ƙarama ce a gun Allah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masa, awa gaira zalika, ko dai koma bayan haka, ko dai ba wannan ba, wani haka ne kake so? Awa gaira zalika, ko dai wani haka ne, ba wannan kake so ba, akwai wani abu bayan wannan? Faƙultu, sai na ce, huwa zaka, wannan ɗin ne, wancaninkan ne, wannan ɗin ne nake so. Duk duniya ba abin da kake so, kowannen mu a nan yanzu, taruwan mu a nan mun zo neman hakan ne aiko. Yace wannan ɗin nake so, gani ga ka a aljanna ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzon Allah ya ce, to in kana son haka, fa a'inni ala nafsika, taimaka mun wa kanka, taimaka mun akan kanka, bi kathrati sujud, da yawaita yin sujada. Ana nufin da yawaita yin nafilfili, an gane, da yawaita yin sallah. Bi kathrati sujud, ka taimaka min wa kanka dan mu haɗu ɗin a aljanna. Ka ga wa kansa zai taimaka, amma annabi dan ƙauna shi ma iya son haka, sai ce to ya Rabi'a, ka taimaka min akan kanka da haka ɗin wajen neman wannan darajar, bi kathrati sujud, da yawaita me? Sujada, da yawaita yin sallah ake nufi. Yanzu kun ji abin da manzo Allah ya gaya masa, ya dage da yawaita yin nafulfili, za su haɗu da manzon Allah ka faɗa da ka faɗa aljanna. To yanzu wannan falalan da darajan da ku bar wa Rabi'a ne ko kuma da ku ingiza? Yawa. To me nema annabi ya faɗa? Ko kun gane bayanin? Kowa kaga sai ya zage. Shi Rabi'a ya zage, kai ma ka zage. Ina fata muna fahimta. Insha Allahu kuma in Allah ya so yadda, ga mu ga manzon Allah ran kiyama a aljanna. Insha Allahu. Allah isa. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. Ina ga ƴan uwa an fahimci wannan hadisin ko? Dan je gaba fa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات، ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته وركعتين بعد العشاء في بيته وركعتين قبل الصبح، متفق عليه. وفي رواية لهما: وركعتين بعد الجمعة في بيته. ولمسلم: كان إذا طلع الفجر لا يصلي إلا ركعتين خفيفتين. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة، رواه البخاري. Wannan hadisai ga sunan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga ɗan Umar, shine Abdullahi ɗan Umar, radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Qala, ya ce, hafiztu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, na haddace daga annabi sallallahu alaihi wasallam 10 raka'atin, raka'o'i guda 10 ya haddace su, nafilfili guda 10, tatawwu'i guda 10 ya haddace su. Na farko, raka'ataini qabla adh-dhuhr, raka'o'i guda biyu kafin ayi sallan azhar. Nawa kenan? Biyu. Wa raka'ataini ba'daha, da raka'o'i guda biyu bayan an yi sallan mene? Azhar. Raka'a nawa? Wa raka'ataini ba'da al-maghribi, da raka'o'i guda biyu bayan an yi magariba.
Me yasa bai ce kafin magariba ba? Da mu zo kan hadisin sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi. Ana ukun ya ce liman sha'a. Ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba, ku yi sallah kafin magariba. Sai da ya faɗa na gaba sai ya ce ma wanda ya so. Amma yasa in mutum ya shigo bai yi nafila ba kafin magariba ba matsala, amma an fi son yayi. To nan shi yasa ya ce wa raka'ataini ba'daha, ko wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu bayan magariba fi baitihi, amma wannan a gidan shi manzon Allah yake. Wannan mun karanta shi a cikin Muwatta ai. Wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'o'i guda biyu bayan isha'i. Kun ga magariba in ka hada shi da wancan ya baka guda nawa? Shida. Wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'o'i biyu bayan an yi mene? Isha, fi baiti, shi ma wannan a gida ne. Kaga yana daga cikin sunna in kayi sallar magariba ka je gida kai nafila ka dawo. Na isha'i ma ka je gida ka yi su, shine shafa'inka da wuturinka ko? Yawwa. Wa rak'ataini qabla as-subh, da raka'o'i guda biyu kafin ayi sallan asuba. To wayannan dukka sunnoni ne rawatib, jerarru da aka tsara su a jikin salloli. Ina ga kaman wannan ma an fahimta ai ko? Yanda ya haddace su kuma kai ku yi ƙoƙari a haddace su. Ma'anan haddacewa shine in kaga ka ta zauna maka abu na ibada to kana maimaitawa, yawaita yi har abada ka ba ka manta ba. Yasa wani magabaci yake cewa ni duk abin da na karanta kowace ce sai na aikata, ba abin da na sani face na aikata ta. To yana nufin aikatawan dan ta zauna a jikinsa kuma dan ya samu lada, ya kuma koyar da wasu su gani. Ina fata an gane. Wa fi riwayatin lahuma, a ruwayansu su wanda suka rawaito wancan hadisin Bukhari da Muslim, wa raka'ataini ba'da al-jum'ati fi baitihi, da rak'o'i guda biyu bayan juma'a amma a gida. In kuma masallaci ne ba haramun ba ne, sai dai ana cin in dai an yi juma'a kar ka tashi kai fara sallah sai kayi ɗayan biyu, ko dai ka yi magana ko ka fita waje. Wasu ma suka ce ko ka canja wajen sallanka, ka yi sallah nan to sai ka tashi ka koma can ka yi sallah. Kuma dukkan salloli ana son inda ka yi farilla in ka tashi ka canja waje sai ka yi sallan nafila a gefe. Ka yi a nan to sai ka tashi ka yi baya ko ka yi gaba can haka, ka dai bar wannan wajen ka je wani waje. Wannan fahimta ce mai kyau, yana da kyau haka. Shi yasa daga wasu sun canja position ɗinsu. Wali muslimin, a ruwayan Muslim, kana idza tala al-fajr, ya kasance manzon Allah idan alfijir ya keto, la yusalli illa raka'ataini khafifataini, manzo Allah baya yin wata sallah sai raka'o'i guda biyu masu sauƙi. Wayanne kenan kuke nufi? Wanne yake nufi a nan? Idan alfijir ya keto baya yin wasu nafila sai raka'o'i guda biyu masu sauƙi marasa nauyi, raka'atai alfajr ko? To shine ake nufi. An gane wannan? Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yadda, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam kana la yad'u arba'an qabla adh-dhuhri, ya kasance manzo Allah baya barin raka'a huɗu kafin ayi azhar. Kun ga wancan ya ce biyu kafin azhar ko? Wannan kuma kun ji ya ce huɗu kafin mene? Kafin azhar. To kun ga duk ɗaya ne, kai wancan kai wannan. Kaga ka iya yin raka'a nawa? Hudu. Ka iya yin raka'a nawa? Ba matsala, haɗa su ake du'a aiki da su. Wannan karan ai wannan manzo Allah yayi, wannan karan wannan manzo Allah yayi, kai ma ba laifi an baka. Wal amru wasi' walhamdulillah. An fahimta? Wa raka'ataini qabla al-ghada, da kuma raka'o'i guda biyu kafin gada, ma'ana kafin ababe ke da suna safiya, raka'atul fajr. An fahimta? Yawwa. To muna fatan Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa anha radiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadd ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr, muttafaqun alayhi wa limuslimin rak'atay al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na'am, ya ce wa anha, an karbo daga gare ta, ita wa? Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Take cewa, qalat, take cewa, lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ala shay'in minan nawafil, akan wani abu na nafilfili. Ai akwai nafilfilin kaza kala wanda manzo Allah ya fi girmama ta, ashadda ta'ahudan, wanda ya fi tsananta ɗaukanta a matsayin alkawari ne a rayuwarsa sai yayi. Wacce ce? Minhu ala raka'atul fajr, kamar raka'atul fajr. Kun fahimta? Annabi baya da wani abin da yake dagewa a kansa da tsanani kamar mene? Raka'atul fajr. Ina fata muna fahimta. Ya ɗauke ta a matsayin mene? Wajibi. Ya ɗauke ta a matsayin farilla. Na'am. Yayi abun haka? Daga ciki ne, Baba Abdurrahman, duba ka gani ko? Eh? Na'am. Yawwa, shikenan. Daga nan ne? Taɓa shi mu ji. Ya kawo? Ku taɓa wayan nan na gaban abin ɗin. Yawwa, yayi, yayi, shikenan. Mun gama da wannan hadisin. Da haka manzo Allah yana kulawa da wannan, baya wasa da shi. An gane? Wali Muslimin, wancan hadisi muttafaqun alayhi, rakatul fajr ba a wasa da shi. Sake taɓa shi na gaban ne na cikin. Wali Muslimin, a ruwayan Muslim ya ce raka'atul fajri, raka'o'i guda biyu na fitowan alfijir, khairun minad dunya, yafi komai, yafi duniya wa ma fiha, da abin da ke cikinta. Duk in kai raka'atul fajr yafi duniya da abin da ke cikin duniya. Ina ga yan uwa an fahimci wannan ko? Kaga wannan daraja ne da falala na raka'atul fajr. In ka yi ta kawai, duk girman duniyan nan, bar ganin zinari, bar ganin azurfa, bar ganin kaza, bar ganin abu kaza, duk tsadansa, duk darajansa, wallahi raka'atul fajr ya fi duk duniya da abin da ke cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce ma duniya tana da kimar da ta kai fuffuken sauro, da ma kafiri bai samu kwankwaɗin ruwa guda ɗaya sha ba. Manzo Allah ya faɗa. Saboda abin banza ne, to shi yasa duniya ba ta da kima. An gane ko? To mun fahimci wannan hadisin, mu je gaba. Wa an Ummi Habibata ummil mu'minina radiyallahu anha qalat: sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam yaqulu: man salla 12 rak'atan fi yawmin wa layla buniya lahu bihinna baytun fil janna. Rawahu Muslim, wa fi riwaya tatawwu'an, wa litirmidhi nahwuhu, wa zada arba'an qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghrib wa rak'atayn ba'da al-'isha wa rak'atayn qabla salati al-fajr. Wa lil khamsati anha: man hafaza ala arba'in qabla adh-dhuhri wa arba'in ba'daha harramahu Allah ta'ala 'ala an-nar. Ku saurari wannan hadisin da kyau, Allah dai ba mu dacewa. Wa an Ummi Habiba, an karɓo daga Ummu Habiba. Ita Ummu Habiba Ummul muminina, uwar muminai ne. Uwar kowa ne a nan aiko. Ummu Habiba uwar wa? Muminai. Wato matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Ummu Habiba. Da aka ce uwar muminai, Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. To wani irin uwa ne? Ba kawan wai uwa da ake tunanin wanda ta tsuguna ta haife ka, cewa yanzu kai inda manzon Allah yana nan ka kutsa cikin gidansa irin yadda zaka kutsa gidan ubanka, akwai uwarka, akwai kishiyan uwarka, akwai ta farko, akwai ta tsakiya, akwai ta ƙarshe ko? Ba kaman wannan ba ne. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da aya an hana su, ba sa taɓa ganawa da kowaye. A'a, ai Allah ta'ala ya ce fa idza sa'altumuhunna mene mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Da ai ba a hana su ba. Da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka zo kowa na iya shiga, kowa na shiga, in kowa ya zo sai ya shiga. To sai wata rana aka saukar da aya, kuma manzo Allah sai a lokacin shi yana jin kunya Saboda idan mutane sun shigo gidansa ba zai iya ce ku tafi ba, kuma shi yake ciyar da su. Manzo Allah yana da ƙaton ku abin da yake da suna kasko, mutum huɗu ne suke kinkima, duk na baki ne kawai. Jama'a a zuba abinci zo su yi ta ci. Annabi yana da wannan karamci din. To shikenan, in an je an ci abinci a gidan manzo Allah kuma a fita ba da a fita ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Wata rana manzo Allah sallam ya gaji, yana son kuma ya keɓance da iyalinsa, amma iya jin kunyan ya ce to tunda kun ci kun koshi ku tashi ku tafi, ai ba a koran mutane. To sai dai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku sake shiga gidan annabi, illa an yu'dhana lakum, sai an muku izini, ila ta'amin, cewa abinci ya nuna, ghaira nadirina inahu, amma ba ku zo ku zauna abinci bai nuna ba yana kan wuta, ku zo ku taru a gidan kuna jiran tukunya a wuta. Walakin idza du'itum fadkhulu, kun gane? Sai dai idan an kiraye ku to ku shiga. Fa idza ta'imtum, in kun ci abinci fa fantashiru, kowa ya tashi watse, wala musta'nisina li hadith, kar ku yadda ku zauna yanzu ku ta surutu. Inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya, saboda hakan yana cutar da annabi, fa yastahi minkum, annabi kuma yana jin nauyin ku, yana jin kunyan ku. Wallahu la yastahi bil haqq, amma Allah bai jin kunyan faɗan gaskiya, ko an Allah zai gaya muku. Fa idza sa'altumuhunna mata'an, daga yau duk wanda zai gana ya tambaye matan manzon Allah, annabi ya turo, ya ummul mu'minina kaza kaza kaza, ko a manzon Allah ya turo ni ba ni abu kaza, fas'aluhunna min wara hijab, ku tambaye su ta bayan katanga. Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin, Allah ya ce wannan ya fi tsarkaka ga zukatanku da zukatansu, a zauna lafiya. An gane? To kaga wannan shine uwar, ba fa irin uwar da kake tunani ba ne, uwa ce ta daraja, ba wai uwa ce kamar an tsuguna an aifa ba. Ko shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai Allah ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, annabi Muhammadu ba uban wani ne a cikin ku ba, walakin rasulullah, shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, a wata qira'a wa khatiman nabiyyin, cikamakin annabawa ne. An gane? To a nan yanzu yana gwada maka mene? Cewa su fa mata manzon Allah ummahatul mu'minina ba kaman uwar da ta tsuguna ta aife ku ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, iyaka uwayenku wanda suka tsuguna suka aife ku. Uwantaka din ita uwarka ne, uwan ubanka ne, uwar uwarka ne ta daraja. Ina fata an gane, uwa ce. Ina fata mun fahimta. Yawwa, ta fi iyayenmu daraja, amma ba hali ka keɓance da su. Wata rana manzo Allah ya shigo cikin gida, sai ya zo ya samu Aisha da ita da wani suna hira. Sai Aisha, sai manzo Allah ya kishi ta tashi, wace wane ne wannan? Tace dan uwana ne wannan na shayarwa muke zaune da shi. Sai manzo Allah ya ce to ku dai kula Aisha, ku duba danginku saboda a sadar da zumunci. An gane? Kaga inda uwar mu'mine ne na inda kake tunani, ai abada ai wannan ba, saboda Qur'ani ya kayyade maka waɗanda ya halatta ka gansu su ganka a cikin mata da wanda ba su halatta ba. A cikin suratul Nur, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awratin nisa ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. An fahimta? Kaga wayannan su ne wanda Alqur'ani ya keɓance. Na yi wannan bayanin saboda yana da fa'ida don a fahimci haka. Ya ɗauke ne? Eh? Kwata-kwata? To ai kuma kun yi kuskure ne. Na'am. Ina fata an fahimta. Ina wannan yana kan live ɗin. To sai ka hau da shi dole ai. Allah ya sauke mu je. Na'am. Ina fata an gane. To. Walil khamsati anha, an rawaito daga malamai guda biyu, anha daga Ummu Habiba take cewa man hafaza ala arba'i qabla adh-dhuhr, wanda duk ya kiyaye akan raka'o'i guda huɗu kafin azhar, wa arba'in ba'daha, Da kuma raka'o'i guda huɗu bayan an yi sallan azhar. Harramahu Allah ta'ala ala nari, Allah ya haramta shi mauta. Yanzu kun ga wani hadisin shi daban da wancan. Nan ya ce raka'a huɗu kafin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, haka ne? Amma a hadisan baya, hadisan sun kasu kashi biyu, da wanda suka ce biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, sai wancan ya ce huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, sai wannan kuma sai ya jera su duka, huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar. Kun gane? Ba haka ba ne? Yanzu kun hada su duk, kun riko su? Eh, biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, na farko kenan. Huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, kuma a gida. Kun riƙe kashi biyu? Wancan duka biyun bayan azhar din a ina aka ce? A ba shi ba ne, ba na gida ba ne, ba shi ba ne, magariba da isha'i ne a gida. So dai biyu bayan azhar, biyu bayan azhar, biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, ɗaya kenan ko? Hudu kafin azhar, biyu bayan mene? An riƙe wannan? To sai kuma wannan na uku, huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar. Akwai wuyan ganewa? Sai a je a aikata. Ina fata mun gane. Wanda duk yawan nan, haramahu Allah ta'ala ala nari, Allah ya haramta shi mauta. Allah ka haramta jikinmu ga wuta.